بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama ta ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka, inda yau muna ranar Lahadi, wanda yake 25 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Inda kamar yadda muka sanar, insha Allahu yau ne rana ta ƙarshe a wannan wata da za mu khatama na rufe wannan tafsiri da muka saba gabatarwa, kafin kuma idan Allah ya kai mu zuwa bayan sallah za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda insha Allahu ba zai zama kullum ba, amma idan mun gama hutunmu mun dawo, muna so mu dinga gudanarwa kaman ranakun Juma'a da Asabar, kafin kuma mu ga abin da Allah zai yi. Insha Allahu ba yankewa zai yi ba. Saboda haka a gashi wannan waje Allah ya albarkace mu da zuwan malamai daban-daban, wa kasatan har da babban malaminmu a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, Allah ya kara mai lafiya. To bari mu shiga karatu kai tsaye. A in muka taba karatu yau, karatun namu ina kyauta zaton ba tsawo zai yi ba, za mu yi shi a taƙaice. Malam ya sa mana albarka, gwani kuma ya mana addu'a. A karatunmu na jiya mun tsaya a ƙarshen wato aya ta 43 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul A'raf, sura ta 7 a cikin Alƙur'ani, inda muke bayani akan halayya ta 'yan aljanna bayan an gama bayanin 'yan wuta. Kafin nan kuma mun yi bayani na shaiɗan da irin waƙiya da ta faru tsakaninsa da Ubangiji da kuma Annabi Adam, farkon halittar Allah a ɓangaren ɗan Adam. To saboda haka yau za mu tashi farkon aya ta 44, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa nade ashabul jannati ashaban nari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا.
Me suka ce?
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Alladhina
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Wa bainahuma
وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin yadda al'amura suke kasancewa bayan an yi tashin alkiyama, an yi hisabi, an tura kowa mazauninsa na dindindin. ‘Yan aljanna suna cikin aljanna, ‘yan wuta su ma suna cikin wuta, an gama awo, an yi komai, kowa yana makomarsa. Wanadau, wanada ashabul jannati ashaban nari. Sai ‘yan aljanna suka kira ‘yan wuta. Eh, a nan ‘yan wuta su ne fa'ilai, su kuma sahaban neri wato ‘yan aljanna a nan su ne fa'ilai, su kuma ‘yan wuta su ne mafa'ulun bihi, su aka kira. Suka ce, an kadi waje na ma wa'adana rabbuna haqqa. Lallai alkawarin da Ubangijinmu ya yi mana, mun same shi gaskiya ne. Allah ya ce, wanda bai ba alƙur'ani ba zai sa shi a wuta, mun zo mun gani haka ne.
Allah ya ce wanda bai bi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da na turo duniya ba, wajibi ne zan sa shi a wuta, kuma mun zo mun gani haka ne. Allah ya alkawarin wanda ya ba alkur'ani zai sa shi a aljanna, mun gani haka ne, ga mu a cikin aljanna. Allah ya ce wanda ya bi Annabi Muhammad zai sa shi a aljanna, wanda ya tsare mai dokoki, ga mu mun gani har ma muna cikin aljanna. Sai suka ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin kuma kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawarin nan gaskiya ne, yanzu haka kuna wuta? Qalu na'am, suka ce haka ne, haka abin yake, ga su tsunduma cikin wuta. A'a, to malam, hira da dan aljanna ma ai sa rai za su samu sauƙi ko? Fa adhana mu'adhdhinun bainahum, sai mai sanarwa ya sanarwa tsakanin su, ya ce Allah anatullahi ala zalimin, tsinuwar Allah ta tabbata kan azalimai. Wato a jaddada musu tsinuwar kan masu sa rai suna hira da yan aljanna suka kaman za su shiga. A datse kawai. Eh, kaman kai ne kayi laifi, an je an kai ka wajen hukuma, kayi tsuru tsuru kana zaune, sai a ganka ka samu wani babban mutum ya zo cewa kuna dan tattaunawa, kamar za ka samu sauƙi. Ma'aikaci ya zo ya daka ma, za a ce kai me kake a nan? Ce wallahi gaisawa muke. Ce to ban nan, kuma da shi waye bashi ya fito. Kaga daga nan sai ka ji kaman an ƙara yanko ma wata masifa. Inda kuna tattauna da yan aljanna kana ganin kamar za a yi wani abin arziki da kai, to an dace kuma an tsine maka albarka. Eh, bala'i kan bala'i kenan. Allah ya ce allazina yasudduna an sabilillahi, su ne waɗanda suke kange mutane ga barin hanyar Allah, wa yabghunaha iwajan, suna neman ta da ta zama karkatacciya. Su ba sa buƙatar su ga hanyar Allah ta miƙe dodar, sun fi so su ga kawai gaba ɗaya an sauke mutane daga kan haƙiƙanin shari'ar Allah, an ja su zuwa ga wasu abubuwa daban. Aikin da suka ɓata rayuwarsu ta duniya suna yi kenan. Wa hum bil akhirati kafirun, sunin a lahira kafirai ne. An tabbatar musu da stamp ɗin kafirci, an buga waɗannan da inda aka su kawai kafirai ne. Allah ya ce wa bainahuma hijab, tsakaninsu akwai shamaki. Eh, dan wutar da dan aljanna malam, ai ba a buƙatar ma su riƙa kallon juna. A ce kawai a dan wuta yana ta kallon dan aljanna, a haka ma ba a yadda ba. An fi buƙatar kawai wato a sa shamaki tsakaninsu, ya zama ba wanda yake ganin kowa. Idan masu ‘yan aljanna suna sha'awar su ga ‘yan wuta, to sai dai su kamo su a satellite kawai. Eh, sai dai su kamo su a satellite. Ce kaga suwa da can ana konewa. Wani shaki da ya addabe ka malam a duniya, ya hana ka bin Allah, ka rasa yadda za ka yi da shi, ka buga ya tare nan, ka buga can ya tare, ya sa aka ɗaure ka, ya ƙwace ma masallaci, ya ta gaya wa Annabi bakan magana a gaban ka, ka rasa yadda za ka yi da shi, kawai sai ka hango shi a cikin jahannama. A ya gama cika baki, ya ka kafirta, ka gani yake kamar aka je lahira masu za su yi hisabin. Ya je ya ga duk irin tatsuniyar da aka ga mai za a lahira ba ita ake yi ba, gaskiya da gaskiya ce kawai ake yi. Eh, Hausawa suka ce wai malam ya sai malam, gaskiya da gaskiya. To shi malam me ya kai shi siyan malam? Me zai yi da shi? Eh, ni na ɗauka shi malam ba a siyar da shi, ƙyale shi ake je harka gabansa. Wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Sannan akan a'raf kuma akwai wasu mazaje wanda ya'rifuna kullam bisimahum, suna sanin kowanne da alamunsu. Su suna a'raf ne. A'raf ana cewa katanga a'raf, ana cewa dutse, babban dutse can ƙarshen sa ana kiran shi da a'raf. To kowanne dai Allah yake nufi, shi dai ya kira ya ce a'raf. Akan a'raf rijalun, akwai wasu mazaje wanda yake ana sanin su da kamanninsu. Wanadau ashabal jannati, sai suka kirayi abokan aljanna, an salamun alaikum lam yadkhuluha, aminci ya tabbata a gare ku, lam yadkhuluha, ba su shige ta ba. Wa hum su din yadma'un, amma suna kwadayin hakan.
Ka san dan adam, malam, in ya ga alkhairi a lahira ma ba a daina kwaɗayi. A duniya dan adam yana kwaɗayi, a lahira ma yana kwaɗayi. Su ga su akan Araf suna tunanin to ya za a yi, ga su ba su shiga aljanna ba, amma suna son su shige ta. To alarama, ya aka yi?
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
A ha'ula'i alladhina
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
Udkhulul jannata.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Wa idza surifat absaruhum, lokacin da aka juyar da ganinsu, tilqa a ashabin nari, saitin abokan wuta. Aka saito musu ‘yan wuta, aka juya ganinsu, suka hango ‘yan wuta muraran a cikin wuta. Kalu, sai suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya mu tare da mutane waɗanda suke azzalumai. Wanade ashabul arafi rijalan, ashabul arafi sai suke kira wasu mazaje wanda ya arifunahum, suna sanin su, bisibehu, da kamanninsu. Qalu, suka ce, ma agana ankum jam'ukum, ai taranku bai wadatar muku da komai ba, wa ma kuntum tastakbiruna, da abin da kuka kasance kuna yi na girman kai. Duk girman kan da kuka kasance kuna yi, da taron ku da kuka kasance kuna yi, kuna ganin cewa ai a cikin al'amarin naku akwai wane, akwai wane, in aka haɗu da su ba yanda za a yi wata matsala ta faru da ku. To gashi kun haɗu, haɗuwar taku bata haifar muku da komai ba, ba wani abin alkhairi da kuka iya asasawa, sannan girman kan da kuka bai haifar muku da komai ba. Yace a haula alladhina aqsamtum, yanzu su waɗannan su ne waɗanda kuka rantse cewa la yanaluhumullahu bi rahma, Allah ba zai hada su da rahamarsa ba, kwata kwata ba za su haɗu da rahamar Allah ba. Allah ya ce to udkhulul jannata, ku shiga cikin aljanna, la khawfun alaikum, babu tsoro a gare ku, wala antum tahzanuna, sannan ku din ba masu bakin ciki ba ne ba, za ku yi bakin ciki ba. Na'am, ala ramma.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Me suka ce?
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Fal yawma.
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Malam, kira dai baya karewa. A can ‘yan aljanna ne suka kira ‘yan wuta, nan kuma ‘yan wutan ne suka kira ‘yan aljanna. Wana dai ashabul jannati ashaban neri, ‘yan aljanna suka kira ‘yan wuta suka ce ana fi zu alaina min alma'i, ku ɗan zubo mana ruwa mana. Malam, ka san ɗan adam duk bala'in da ya samu kansa akai, ɗaukin farko da yake fara nema shine ruwa. Gashi kuma likitoci sun ce ka a bayar. In aka yi hatsari, kuna zuwa kan mutum za ku ya ce ku taimaka min da ruwa. In aka yi gobara, za ku ji mutum ya ce ku taimaka min da ruwa. In mutum yana asibiti bai da lafiya, yana cikin mummunan yanayi, zai ce ku taimaka min da ruwa. Wani ko operation aka yi mai, an mai tiyata ya farfado, zai ce a taimaka mai da ruwa. Saboda waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy. Ba wani abin da ba da ruwa yake rayuwa ba. Duk wanda ka zare ruwa a cikin rayuwarsa to ya zama gawa. Tun daga ɗan adam da dabba da tsirrai da gari da ƙasa da duk abin da ka sani. Kana zare ruwa a cikin rayuwarsa to ya zama gawa. Suka ce ana fi zuwa alaina bil ma'i, ku dan zubo mana ruwa. Aw min ma razaqakum Allah, ko abin da Allah ya azurta ku. Ba iya ruwan ba. Mun ji labarin kuna da nono, kuna da zuma, kuna da kaji, kuna da ƴan shida.
Akwai ayaba, akwai katifa, akwai gado, akwai abubuwan daɗi, duk abin da kuka so aljannan nan akwai. To dan Allah ku dan ba mu wani abu daga abin da Allah ya azurta ku da shi mana. Malakaji neman ɗaukin da kai da ka nemi ɗaukin ba za ka samu ba, wanda ka nemi ɗaukin a wajen shi ma bai isa ya baka ba. Ka san akwai taimakon da za ka nema, wanda ka nemi taimakon shi ma bai isa ya baka ba. Kalu, sai suka ce, inna Allah haramahu ma'al kafirin, ai Allah ya haramta wannan akan kafirai. Abincin aljanna haramun ne a wajen kafiri, ya za a yi a baku? Su wane ne kafirai? Allah ya ce allazina takhadhu dinahum, su ne waɗanda suka riƙi addinin su lahawan da sharholiya, wargi, wa la'iban da wasa. Malam, ɗan adam yana son sharholiya, yana son wargi, yana son wasa. Wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Eh, ɗan adam malam, har babba ma zaka ga ba yaro ba, shi ma yana son wasa. A ƙa'ida dai kaga ai yaro ne ake siya mai kayan wasa ko? To shi ma babba kawai malam sai ga kawai babba yana gayyata kai ce muna da wasa ran sallah. Eh, muna da wasa ran sallah a ƙofar gidan Alhaji ne ko a ƙofar gidan sarki akwai wasan sallah. Kawai sai ga dan wasan shi kuma ya fito. A ce ga dan wasa ya zo. Saboda girman Allah fa. Wasa iri iri. Malam sai ya ga babba kawai yana wasa da biri. Ya kamo biri ya daure ya tafi wasa da shi. Wani kaga yana wasa da kura, tana kwacewa fa ta adin da za ta yi shi ma ba yadda zai cinye shi za ta yi fa. Amma yana wasa da ajalinsa. Wani tsabar fitina malam kaga yana wasa da maciji. Kaga macijin ya cije shi. Ya shanye mai ɓangare ɗaya, kuma ya zo mai da jama'a wai ka tsaya ya sa maka macijin a wando. Zai yi gwaninta, shi kuma ga macijin ya kusa kashe shi ya sha da kyar. Kai dan girman Allah in ka san amfanin kanka, ka san duniya mutane su daina baka mamaki, akwai wanda bai san amfanin kanshi ba, shi da kanshi bai gama gano yana da amfani ba. To in dai mutum bai san amfanin kanshi ba, da hatsarin da aka taro a duniya zai iya fadawa. Wanda ya san amfanin kansa ya yadda a sa mai maciji, kai ni fa a tsari na ko na rantse da Allah ko cin naka ka bani maganin shi baka yi saka dora min shi ba. Na ji maganin ka yana yi ban masa ba, amma ran da bacin rana ya sa muka haɗu na gane aikinsa, amma ba dai ka gwada ba. In kuma za ka gwada to gwada a kanka mu gani. Ha? Kai baka taba ganin mai wasa da kunama yana yawo da kunamar ta ɗora mai ba? Ya watsar da ita ya shiga surutai kuwa? Eh? Akwai wani bawan Allah da muka taba zuwa gona da shi. Kawai a gonar na aka riga ganin kunamu. In aka ga kunama sai ya ɗauka ya sa aljihu. Aka ce a kai kunama ce baka ɗauka, ya ce ai ba komai son su nake yi ai. In ya ga duhu ya ɗauka, in ya ga ‘yar Fulani ya ɗauka. Kawai shi kenan an tawo hanya ana cikin tafiya, kunama ta ɗabe, ta samu hannunsa malam ɗab ta bashi. Aka ce ta harbe ka, ya ce ai ban ji ba. Malam ana tafiya ana tafiya kawai sai aka ga ya wuce gaba sai sauri yake yi. Ya bar kowa a baya malam yana ta zama sauri. Aka rasa inda zai je. Can kawai aka je aka samu kunamun ya watsar da su akan hanya. Aka ce gamba ga kunamun ka, ya ce ku kashe ba na so. Wallahi malam ya ce ku kashe. Ba taka masa ya sha magani ba, sai ga ya can kawai a ƙofar gidan wani likita yana kuka. Aka taimaka aka yi mai allura ya samu sauƙi ya je ya bacci. To kai yanzu wannan fa mai maganin ne ta harbe shi haka. Wani ya taba biyo maciji wanda tare mai. Na ce kai ni in tare maka maciji? Na ce ta aini na san amfanin kai na gano amfani na. Kai ne wataƙila baka gano amfanin ka ba. Da saboda haka duk waɗannan abubuwan na ganganci malam, ɗan adam da masifar ganganci sai gan shi yana kiwon zaki. Eh, har za a iya bashi labari ma a ce da muna da wani tsohon zaki a nan wallahi ya cinye mai gadin sa. Ce ya ba komai to a samu ɗan yaro mu ma a ba mu. Za mu je mu kiwata shi. Ya je ya ajiye shi ran da masifa ta yanko ya rasa yadda zai da shi. Malam, ka duba ƙasashen da suke wasa da bindiga fa. Wai ran ɗaurin aure za a zo gurin a ba amarya bindiga. Ba kwa ganin irin bidiyoyin aka buɗe wa ango wuta? Wasa da bindiga. Me ya kai ka? To wani addinin nasa ma malam wasa yake yi da shi. Lat allazina takadhurinahum lahawan wa la'iban wa garratuhum alhayatud dunya. Ka duba yadda Laraba suke wasa da mota. Babbar mota ta miliyoyin kuɗi Zai hauta ya sa wuta, ya take handbrake, ya take wata injin sai ya buga. Injin kawai ya fi miliyan nawa, injin sai ya buga. Ka je 'ya'yan masu kuɗi wasa da motoci a Abuja, ka duba bike, wani in ya hau aka ɗebe shi ya karere, sai an baka sannan da shi, sannan za a je a ɗora shi a gyara shi ya koma daidai. Duka a cikin wasa. Kai me kai ka wannan wasan? Eh, wasa a ruwa. Na gaya muku dama ni ban yarda da ruwa ba ko? Ai wasa a ruwa, wani ya nutse kawai malam, wana wasan kamun kifi kawai, wani in ya shiga shikenan ba za a sake ganin shi ba. Ka Allah ka raba mu. Eh, duk ganganci Allah ka raba mu da shi. Fal yawma nansahum, Allah ya ce a yau nansahum, muna mantawa da su, kama nasu, kamar yadda suka manta, liqa'a yawmihim hadha, da haɗuwa da yinin su wannan. Wannan ranar ba kalar wa'azin da ba a yi musu ba, amma suka manta da haɗuwa da mu. Allah ba yana nufin wai yana ya manta ba ne, wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ba mantuwa yake ba, amma ko a yaran mu na Hausa ai ana faɗa. A ce wane baka ga wane ba ne, ce kai manta da shi da Allah. Ce ai na gan shi na manta da shi. Ba yana nufin har zuciyarsa ya manta ba ne. To shi ma Allah ba wai zai manta ya zama bai san su ba ne ba. Share su ne zai yi. Duk wata rahamarsa da za su nema ba zai ba su ba. Wa ma kanu, da abin da suka kasance, bi ayatina, da ayoyin mai jahadu, da suke jayayya. Malam, ka duba yadda dan adam yake jayayya da ayar Allah. A faɗa ya ja, a faɗa ya ja. Kai, saboda tsabar musu irin na ɗan adam, har a gaban Allah ma gaddama za a yi. Sai Allah ya daka musu za ya ce qala la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ma yubaddalu al qawlu laday wa ma ana bidhallamin lil abid. Gaddama malam a cikin ɗan adam. Wani ya zo mutuwa ma sai ya yi gaddama da mala'ika. Eh, ya zo mutuwa ma fa. Innal ladhina tawaffahum al mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Yana faɗa mu muna da rauni ne a cikin ƙasa. Bayan da za a ce duk faɗin ƙasar nan ta Allah baka san inda zaka tashi ka koma kai addini ba, sai ka tsaya inda za a hana ka bautar Allah. To dan adam kenan, jayayya iri iri malam. A ranar kiyama da za a bar mutum ya magana ko da ka ji kwane kwane, amma ranar yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ne wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Harshen ka ne ke maganar, baka da damar da zaka control ka hana shi. In harshen yayi shiru, hannu ya ɗauka. In hannu yayi shiru, kafa ta ɗauka, fata ta yi hasu tuhu fatar. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Yace wa shaida fatar, me yasa kike magana? Ce Allah da yasa kai kake magana kafin a zo nan, ni ma yaushe yasa nake magana. Dan adam kenan. Eh, za a je lahira, la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu. In dai ba Allah ne ya ce ayi magana ba, kai saka magana ba. Wa qala sawaba zalika al-yawmul haqq. To kaji Allah ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Me suke jira ala ramma?
هل ينظرون إلا تاويله.
Idan ya zo fa?
يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
Fahal
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
Na'am.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaqad, haqiqa tabbas, ji'nahum, mun zo musu, bi kitabin, da wani irin littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka rarrabe shi dalla dalla, muka warware shi daki daki, kuma akan ilimi ba da jahilci ba. Fassalnahu ala ilmin hudan, sannan wannan littafin shiriya ne. Ana ji jama'a? Wa rahmatan, sannan wannan littafin rahama ne, amma liqaumin yu'minuna, daga mutanen da suke yin imani. Malam, ka ji kirarin da Allah ya yi wa Alqur'ani, ka ji irin shaidar da Allah ya bawa Alqur'ani. Yace fassalnahu ala ilmin. Dama ya faɗa, yace wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Innahu laqawlun fasal. Alqur'ani Allah ya rarrabe shi daki daki, ya warware shi ta ko ina. Bai bar wani abu a dunkule ba. Ka daina zuwa gaban malamai suna ce maka da yake ai gashin Qur'ani a ulumul Qur'an akwai mujmilan akwai mufassalan. In jiwa malamai ne suka kirkiri abun su, ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ne ya faɗa ba. Su suka ga dama suka kirkiri qawaid ɗinsu na ilimi na ulumul Qur'an. Wanda aka haife shi ma ya kirkiro ulumul Qur'an din, annabi lokacin yayi wafati da shekaru ɗaruruwa sannan aka haife shi. Sannan ya zo ya tsara wannan, ya ware ya ce wai akwai ayoyin Qur'ani wanda ba a ganewa. Allahn yayi magana da ba a ganewa, annabi Muhammad din ya kawo magana da ba a ganewa. Ta me kake nufi? Ha? Duk lokacin da aka ce ni na yi magana ba za a gane ba, sai Malam Husaini ya yi bayani sannan za a gane magana ta, kana nufin ya fi ni iya bayani kenan. To yanzu Allah ya yi littafi, ya turo annabi, annabi ya kawo littafi, duk ba su bayanin da za a gane ba, sai wani zai zo daga baya a haife shi sannan ya zo ya bayanin da ba a gane maganar Allah ba a gane ta annabi, shine zai bayanin da za a gane. Anya ka san girman maganar da kake faɗa kuwa? A Allah ya ce littafin fassalnahu ala ilmin, na warware shi akan ilimi, wani ya zo ya ce maka ba a warware ba, magana ba za ka ɗauka? Kai yanzu so kake ga mun aje wannan ayar mun ɗau maganar malamin ka? Da wani dalili? A wani dalili? Malam, ka saurari Allah kawai, ka bi maganar Allah, ka yi biyayya ga Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so da kai kenan, in aka je lahira iya abinda Allah zai tambaye ka kenan. Duk wanda ka bijirewa in dai ba Allah ba ne ba annabi ba ne, wallahi ba ka da matsala daga nan har gaban Allah. Wannan shine ka'ida kawai. A daina ma barazana ana firgita ka, a daina maka wannan. In dai ka bi annabi ka gama, in ka bi alqur'anin Allah ka gama. Allah ya ce hal yanzuruna illa tawila, ba abin da suke saurare face fasararsa, tawili suke jira a yi musu. Tunda an yi bayani, Allah ya ce ya warware, sun ce bai warware ba, to ba komai, fasara yanzu dai kuke jira ko fasara za ta zo. In dai bayani ne za ku yi bayani, bayanin yana tafi. Allah ya ce yauma ya ci tawiluhu, ran da fassara ta zo muku, ran da wannan fassarar da kuke jira ta zo, yaqulu allazina nasuhu min qablu, wanda suka manta da shi tuntuni suke cewa ba bayanin nan a ciki, ba dokokin Allah a ciki, abin da za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqqi, haqiqa manzannin ubangijin mu ashe sun zo da gaskiya. Ranar nadama ce. Duk abin da zaka faɗa ranar, yanda kaga an shaƙe Fir'auna a ruwa, yayi duk abin da ya gama fuffuka an murda wuyansa ya mutu, to haka kai ma ranar in dai baka ba Allah ba, duk abin da zaka faɗa ba ruwan Allah da kai. Ana tuba ne kafin a shiga hannu. Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna hum kuffar. Allah ya ce in dai sai mutum ya shigo hannun mu sannan zai tuba, ai kowa ya tuba dan wuya ba lada. Allah ko kallon ka ba zai ba, za a baka da mala'ikan mutuwa ne tukunna ya fara tafarfasa ka kafin aje al'azabul akbar. Walan zikannahu min al'azabi naduna al'azabil akbar la'allahum yarji'una. Akwai al'azabul adna, akwai al'azabul akbar. Allah ka raba mu da kowanne. Fa hallana min shufa'a, suka ce shin akwai wasu masu ceto? Shufa'a, masu ceto, fa yashfa'u lana, su cece mu. Aw nuraddu, kai ko a fasa ceton ma a mayar da mu duniya. A fasa hisabin, a fasa mutuwar, a fasa azabar, a fasa kai yan aljanna aljanna, a fasa kai yan wuta wuta, mu dai a taimaka a ɗauke mu daga nan gurin a mai da mu duniya. Suka ce fa na'amala ghayra allazi kunna na'mal. In aka yi haka wallahi za mu irin aikin da a baya ba shi muka yi ba. Duk wanda muka bi ba za mu ƙara bin shi ba. Duk wani wanda ya ce mana kar mu saurari annabi, to yanzu za mu saurari manzon Allah, za mu watsar da shi.
Duk wani wanda ya ce in an zo duniya zai kaɗan, an zo lahira zai karɓe, ba za mu sake kula shi ba. Allah ya ce gare ka siru an musamu, ai sun yi asarar kawunan su. Ba magana dawowa. Ai Allah ya faɗa mana a baya a suratul an'am, ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibuna. In haka zai da su a gaban wuta, walau tare zuqifu ala rabbihim, ko walau tare zuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minina. Saboda me? Bal badalahum ma kanu yakfuna min qablu. Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Wannan shine abin da zai faru. Allah ya ce kada kasiru anfusahum, hakika sun yi asara kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, ya bace a gare su abin da suka zama suna kirkirawa na ƙarya. Sun kirkirawa Allah ƙarya iri iri. Yau an wayi gari ga su a gaban Allah, ƙaryar ta bace, wanda ya musu ƙaryar ya bace. Eh, wanda ya musu ƙaryar ya bace, bayan da kuma za a yi. Allah ya sa mu dace. Inna rabbakum Allahu alladhi
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوي على العرش.
Yughshi al-layla
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Ala lahul khalqu.
والأمر. تبارك الله رب العالمين.
Ud'u rabbakum.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, lallai Ubangijinku shine wannan wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan kujerarsa ta mulki. Al'arshi kenan. Eh, ya daidaita akan me? Akan kujerarsa ta mulki. Ai ya gaya mana yayi wato a sama ko qul ayinnakum la takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin.
تكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Shi Allah ya gaya ma ya halicci ƙasa ne a cikin yini biyu. Fi yawmaini. Yace wane nan la takfuruna, kuke kafircewa allazi khalaqal arda, wanda ya halicci ƙasa, fi yawmaini, a cikin yini biyu, wa taj'aluna lahu andadan, kuke sanya mai kishiyoyi. Zalika rabbul alamin. Wannan fa shine ubangijin halittu baki ɗaya. Duk abin da ka gani a duniya shi yayi shi, kuma ba abin da aka taya shi. Kai ka kalli girman sama, ba a taya Allah halitta sama ba. Ka kalli faɗin ƙasa, daga nan in kawo mota ka fara tafiya sai ka ɗauka ƙasa ba ta da ƙarshe. A jirgi za ka tafiya awa nawa baka je ƙarshen ƙasa ba. Ba wanda ya taya Allah. Ka duba girman duwatsun da suke ƙasar nan, ba wanda ya taya Allah. Duba girman ruwa, ka je ka shiga teku ka ga yadda take, ba wanda ya taya Allah. Duba bishiyoyin nan, ba wanda ya taya Allah. Halittar ka kai kanka, ba wanda ya taya Allah. Sai a addini ne za a ce sai an sa wa Allah hannu sannan zai iya yin sa. Duk wannan halittar ba a taya Allah ba sai addini. Ko mahaukaci ka taba jin ya kalli sama ya ce ni na ita? Ai ya san haukarsa ma bata taba gaya mai wannan ba, saboda ita ma haukar ai ta san Allah. Ha, haukar kanta ba ta ma tuno wannan gaba ɗaya. Zai iya zuwa ya samu gidan wani ya ce nashi ne, wannan dan adam ne yake yi, amma baka taba ji ya ce ai gaba ɗaya ƙasar nan tawa bace ba. Sannan ita kuma sama fi arba'ati ayyamin ne, sawa'an lisa'ilina, kwana 6. Shi yasa a nan ya hada maka ya ce shine wanda ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa 'ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshin sa. Yughshil laylan nahara, yughshi yana shimfidewa, al-laila da dare, an-nahara yana shimfide yini. An gane? A kula da fi'ilin yugushi ɗin nan, ya taju ila mafa'ulaini ne. Akwai bambanci da yugushi da yagsha.
Wallaili idza ya gashe, wannan shi daren a wajen shine yake lullubewa, fi'ili ne lazimi ba muta'addi ba ne. Amma yugushin laila can daga gasha ya gasha ne, nan kuma daga agasha yugushi. An gane? Agasha ya lulluɓe, yugushi yana lullubewa. Dole a saman mai da mafa'ulun bihi guda biyu, al-laila mafa'ulul awwal, shi kuma an-nahara mafa'ulun bihi athani. Kamar irin su itta kaza yanda suke neman mafa'uli guda biyu, irin su ja'ala. An gane? Ja'ala shi ma zaka samu yana me? Yana neman mafa'ulun bihi guda biyu. An gane? Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna. An gane? To irin waɗannan, akwai irin waɗannan abubuwan sai kana lura da su. Kaga yanzu sai ka ce dare ne, in ka kawo shi a matsayin fili lazimi sai ka ce daren ke lulluɓe yini, yugushin laila annahara, sai ka ce dare na yini. A'a, Allah ne yake lulluɓe yini da dare, duka aiki ake da su. Daren aka ɗauka aka lulluɓe yinin, duka Allah ne ya aikin. Yugushin laila yana lulluɓe dare, annahara da yini. An gane? Yugushin lailan nahar yana lulluɓe dare ne da yini. Yadlubuhu hafifan, yana neman sa da gaggawa. Ka duba gani yanda safiya take yankowa kafin ka ankara, kaman ka tare safiya ba gama bacin safa ba, gashi dole ƙarfe 8 sai ka fita. Kayi kayi wallahi sai gari ya waye, kana so ka koma bacci ma ka kai da kanka zaka ce kai, in na koma baccin nan wallahi makara zan yi. Dole ka tashi ka tafi uzurinka. Ai yana neman sa ne da gaggawa, ba kuma wanda ya isa ya tare. Malam, iya wannan ma ya sai ya zame maka aya. Ka taba jin wanda ya bore ya ce wallahi ba mai yadda ba za a yi dare ba, kuma aka bi shi aka ƙi yin daren? Shi ba ba ka da zaɓi. Duk yadda ɗan adam yake bugun ƙirji da mulkinsa, ka taba ji an ce yau da daddare za a yi kaza, ya ce to ba za a yi daren ba? Yanzu ka auna fadan da ake yi Isra'ila da Iran. Iran za ta fito ta sanar ta ce yau da daddare za su kai hari Isra'ila. Kai kana ga a irin technology duniya da Isra'ila tana da yadda za a yi ba za a yi daren nan ba, kana ga daren zai yi? Akwai yadda za a yi daren ya yiwu? Amma suna ji suna gani daren zai zo kuma a kai musu hari. Ha? Ɗan adam za a gayawa a ce mai gobe za a kashe ka, an yanke mai hukuncin kisa. Da yadda zai ya hana goban zuwa, kana ga wannan goban ta isa ta zo? Amma yana gani goban za ta yi. Ha? To kai tun daga nan baka gane cewa ɗan adam gajiyayye ne ba? Duk ƙarfin mulkin sa malam, in Allah ya ce yau zai tashi kiyama ba wanda ya sai bori. Kai ko zanga zanga ka taba ganin ana yi? Duk haukan yan duniya ka taba ganin suna zanga zanga cewa ba sai da yi dare ba? Eh? Baka taba gani ba. Ko bature ka taba jin ya ce zai yi technology da za a daina dare ko za a daina rana? Shi ma baya tuno wannan, saboda yana cikin malakutun Allah. Ya fi ƙarfin ɗan adam ya tuno ma zai iya taka abin birki. Wa shamsa wal qamara, da kaskon rana da gudan wata, wan nujuma, da taurari, musakharatin, ababan horewa, bi amrihi, da umarninsa. Allah ya ce ala, ku saurara, lahul khalqu, halitta ta Allah ce shi kadai, wal amru, haka umarni na Allah ne shi kadai. Duk wanda ya baka umarni a duniya in ba Allah ba ne, in dai akan addini ne, maganar banza ce. Allah ke halitta, to akan me wani zai baka umarni? Shi ya halice ka? Eh? Duk wanda yake son ya ware wasu mutane ya dinga ba su umarni, ya kyala halittar Allah ya tasa. Ka samu wasu mutane ka halicce su, mu ga ga su nan ka yi su, ko da ba su kai na Allah ba, ko da kafa ɗaya ɗaya ne ka yi su, amma dai aka gani an san naka ne, ba wanda zai maka musu. In an ce abu Allah sai ka ce a ni na wasu bi ni, shikenan sai su bi ka, ba kare bin da mu. Na Allah su ba Allah, naka su bi ka. Magana ba ta kare ba. Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
Kai kana ganin a ce akwai wani Allah da yake da iko irin na Allah. Malam, ka duba fa, in maka misali kamar da garin Kano. Sarki biyu aka ce an yi a garin nan. Amma ka duba yadda aka dinga murɗawa. Sarkin Kano kaza, sarkin Kano kaza. Allah ka taimake mu. Eh, Kano kanawan dabo. Ko da me ka zo an bi ka. To kai yanzu a ce Allah biyu ne. Sai wani ya ce a yi ruwan sama, wani ya ce ba za a yi ba, zafi za a yi. Eh, wani ya ce yau zan dan wane, yau zan ɗauran wane. Ya ce wallahi sai ya ƙara shekara 100. Ba zai mutu ba. Eh, ka duba yan siyasa fa. Wani ne zai ci mulki, ya yi gine-gine, wani ya ce ya rushe. Ya rushe ginin. Inda Allah biyu ne, wata ran ba sai ga ana rusau din sama ba. Amma da yake Allah shi kadai ne, kuma fa'alun lima yuridu ne. Ba ya shawara da kowa, ba wanda kuma ya isa ya ce ya aka yi haka, la yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alun. Ba mai tambayarsa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka umarni na Allah ne. In dai ka yarda Allah ne ya halicce ka shi kadai, to ka karɓi umarnin Allah shi kadai. Daga kaga ka karɓi umarnin wani ba Allah ba addini, to kana nufin shi ma wannan ya halicce ka kenan. In baka gane ba abin da kake nufi kenan. Tabarakallahu rabbul alamin. Albarkatun Allah sun yawaita, kuma Allah shine ubangijin halittu baki ɗaya. Allah ya ce ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, tadarruan, kuna masu tawali'u, kuna kankan da kai, wa khufiyan, kuna babboyewa, kuna sirrantawa, kuna kasa kasa da murya. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda. Eh, duk dan ta'addan da kaga ya ce wai addinin Allah yake, ƙarya yake yi. Allah baya son dan ta'adda. Ka tare hanya, ka yanka bayin Allah, ka ce wai addini kake, ƙarya kake. Ka zo har masallaci, ka kashe bayin Allah, ka ce addinin annabi kake, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya kake, ba addinin annabi kake ba. Ka je tasha, ka tashi bom, ka kashe jariri, ka kashe mace, ka kashe namiji, ka kashe tsoho, ka kashe mahaukaci, ka kashe yaro na goye da sunan addinin Allah, ƙarya kake, dan ta'adda ne kai. Allah ba ruwan shi da kai, ba ruwan manzon Allah da kai. Allah baya son yan ta'adda. Ba abin da ya hada Allah da yan ta'adda, ba abin da ya hada Annabi Muhammad da yan ta'adda, ƙarya suke yi. Allah baya son yan ta'adda. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا.
Inna rahmatallahi
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wa huwa alladhi
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
hatta
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Kaji Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tufsidu fil ardi, kar ku yi tafiya a cikin, wato kar ku yi barna a cikin ƙasa, ba'da islahiha, bayan gyaranta. Eh, Allah ya turo annabi, ya yi wa'azi, ya reni al'umma, ya ba su tarbiyya, ya gyara duniya, ya karantar da ilimi. Ku kuma ku zo ku kama barna, ku gurɓata wannan al'umma, ku gurɓata ƙasar Allah. Allah ya ce kar ku yadda ku yi mun haka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yadda ku yi barna a cikin ƙasa bayan gyaranta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira Allah kuna masu jin tsoro, wa tama'an, kuna masu tsammanin rahamar Allah. Inna rahmatallahi qariban minal muhsinin, lallai rahamar Allah tana kusa da masu kyautata aiki. Eh, in dai ka kyautata wa Allah aiki, to rahamar Allah a kusa da kai take. Allah ya ga dama ya maka rahama. Allah ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha, shine wanda yake aiko iska, nushuran ko bushiran, a wata kira'ar bushiran, tana mai bushara, baina yadai rahmatihi, gabanin rahamarsa. Eh, ana zafi, ana zabga zafi, kana ganin to ina zan sa kaina ne, ba ne ba, ba ka da sola, gashi a Najeriya kake, ba ka da mabici, gidanka ba shi da girma, An cinkushe unguwarku ba iska. Ka kwanta ka rasa inda zaka sa kanka. Ba ruwa, ba ka da bowal. An ya kawo ta, ba ruwan sanyi, ba kankara. Kawai malam Allah ya ga dama sai iska ta zo kawai, daga nan sai ruwan sama. Sai ka je kai kawai kana dariya kana kai alhamdulillah. Wato ka san yau zaka yi bacci kenan. Ba dan an yi roba wata kila kai da bacci kun yi hannun riga. Kwana zaka yi kana bibita. Inda jariri ya ishe ka da ihu, to an kawo shi wata duniya wanda shi bai san haka ake ba. Yana zaman zaman shi ya ji zafi kamar zai kashe shi. Ya tsalla ihu kai faman duniya nan da shi. Ya ƙi yin shiru. Shi kwata kwata bai ma gane kawai balanta naka ce bai kyauta ba. Kawai shi kukansa ya sani. Hatta idza aqallat sahaban thikalan, har lokacin da ta ɗauki girgije ita wannan iska, thikalan wanda yake mai nauyi, suqunahu sai mu kora shi, li baladin ai ila baladin. An samu munawaba ta huruful jarri. Dama ana samun munawaba tsakanin huruful jarri. Wajen fi zaka iya ganin bi, wajen li zaka iya ganin ila, ko wajen ila ka gali. Ai suqunahu ila baladin mayyitin ne. Sai ce maka suqunahu li baladin mayyitin, sai mu kora shi zuwa ga wani gari wanda yake matacce. Fa anzalna bihi alma'a, sai mu saukar da ruwa da shi. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar ga dukkan tsirrai na 'ya'yan itatuwa. Eh, dama da zo muka ce waja'alna min alma'i kullu shay'in hayy. Har gari ma yana rayuwa ne da ruwa. Duk garin da aka ce kai garin nan akwai wahalar ruwa, sai ka ji baka son zuwa garin. Eh, unguwa sai ka sai gida, ka sai fili, ka fara gini, a ce a ina kake ginin? Ka ce wallahi can baya wajen unguwa kaza. Ya ce tab, waye kai ka sai fili a wannan wajen? Ai masifan wahalar ruwan da ake yi. Abokina ya sai fili a wajen, ya haka rijiya ba ta yi ba, ya haka bohol ba ta yi ba, sai siyar da gidan ya yi sa shi a kasuwa, aka riƙa mai tayin arha banza, sai siyar da shi ya haka. Ce saboda haka akwai wani ma an ce shi ma kwanaki ya zo ya haka bohol, an yi wajen mita 120, ya kashe sama da miliyan 1, sai toshe shi aka yi, ruwa bai zo ba. Tun daga nan kawai sai ka ji gaba ɗaya ganda ma kake ji, sai ka samu guri ka zauna, gaba ɗaya an cire maka unguwa daga ranka. An ce ba ruwa. Malam, ga unguwa ba ruwa, a manna maka tsada ruwan, sai kana wawa. Shi ko ruwa in babu shi ba abin da za a yi. Na farko dai gidanka ba za a yi girki ba, sannan gidanka ba za a yi tsafta ba, duk tsafta ka sai an yi kazanta. To da me za a wanke ban daki? Da me za a yi wa yara tsarki? Da me za a wanke kaya? Da me za a yi wanka? Dole duk gidanku haɗu ku yi datti, ku rasa yadda za ku yi kuma. Ko baka yi saka yi faɗa ba, to ai ba ruwa. Da ka fara magana ya aka aka bar nan haka, za a ce to ai ba ruwa, kuma kai za ka nemo ruwan, sai dai kai tsaki ka wuce kawai. To in ba ruwa gaba ɗaya ba harka alaji. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Yace fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da shi ruwan dukkan yayin itatuwa. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Kamar haka muke wato muke fitar da matattu wanda suke cikin ƙasa. Nukhrijul mauta minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Shi yasa Allah ce kadhalika nukhrijul mauta, kamar haka muke fitar da matattu daga cikin ƙasa, la'allakum tadhakkaruna, dan ku zama masu wa'azuwa. To ina ganin za mu daga aya a nan. Amin, saboda yanayin lokaci. Dama kuma yau ce ranar da za mu katama, za mu rufe wannan tafsiri kafin zuwa bayan sallah mu ci gaba da gudanar da shi bayan mun ɗan yi hutu mun dawo a ranakun Juma'a da Asabar. Insha Allah a wannan ranaku za mu ci gaba da gudanar da wannan tafsiri. Ba mun bari ba ne gaba ɗaya, kafin kuma Allah ya nuna mana wurin Ramadan din mu ƙara yin sa a jere kamar yadda muka yi wannan. Eh, babu shakka tafsiri da ake na azumin watan Ramadan yana da falala ƙwarai da gaske. Saboda a wannan lokacin mutane sukan samu lokaci su zauna su ji saƙon Allah. An gane? Lokaci ne na ibada. Sannan malamai da yawa da wanda suke da fahimta irin taka da wanda ba su da irin fahimta ka sun buɗe tafsiran nan. Mutane sun saba da zuwa. In ba ku assasa kuna yi kuna faɗakar da matanku da 'ya'yanku ba, kuna gani za su riƙa tafiya wasu guraren. Baka san wace aƙida zai je ya ɗauko ba. In ka sake wata ran ka ƙyale shi sakaka yana ta yawo, wallahi sai a gaban ka ya riƙa cewa iyayen Annabi da wuta. Kaga an samu masifa, an samu mummunan bala'i. Eh, an samu mummunar masifa.
A ce a gidanka aka zo ana faɗan wannan. To yana daga dalilin assasa karantarwa mai ma'ana. Kuma duk inda za a yi wata karantarwa, a dinga duba wanda ya dace. An gane jama'a? Komai da kake gani akwai wanda Allah ya yassarewa. Wani za ka samu tarin kuɗi Allah ya yassare mai, duk abin da ya taɓa kuɗi zai samu. Za ku fara kasuwa da shi ku shekara 50, abin da yake samu a rana ɗaya a shekara 50 ɗin nan baka samu ba. Haka Allah ya ga dama, abin da Allah ya sare mai kenan. Wani za ku tafi neman ilimi da shi, an gane? Ilimin da zai koya a shekara ɗaya, sai ka shekara 20 baka koyi wannan ilimin ba. Haka Allah ya ga dama. An gane? Wani takara za ku nema da shi na wani mukami, yayi ta ci kana faɗuwa har sai ka haƙura ka daina fitowa. A wani gonar da ya noma ya ci riba, ita za ka noma ka yi asara. A wani inda ya je aka bai shimfiɗa ka zauna, nan za ka je a bi ka a guje, sai dai kafa ka ta ƙwace ka. To komai akwai abin da Allah, akwai komai akwai wanda Allah ya sarewa. In ana so a biya tafi daidai, ana aje shi a gurbinsa ne. In ba ku aje abin da ya dace a gurbinsa ba, za ku kashe kanku. Wannan shine kawai gaskiya da ni zan gaya muku. Za ku kashe kanku. In aka tashi yin abu mai amfani, ba ruwanka da wai wane ne yake yi, wane ne ya daɗe yana yi, wane ne kaza, wane ya girmi wane, waye zai yi a amfana, waye zai yi a ƙaru da shi, waye zai kawo wa al'amarin ci gaba. Ko ka ki ko ka so, in Allah ya mai wannan baiwar, in ka saukar ga tsarin abin ba zai yi ba, billahi alazim. Wannan shine ka'ida. Ha? Haka tsarin Allah yake. Ba kai zaka tsara ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halittar abin da yaso, shi yake zabi. Ma kana lahumul khiyara. Zabi ba naka ba ne ba. Allah ya ce ahum yakasimuna rahmatar rabbika? Ba wanda yake raba rahamar Allah, shi yake rabawa. To a dinga yin tsare-tsare masu kyau. Kai bawan Allah, kana karantarwa ko kana tafsiri ko kana jan hankali, sai ka gane wane Allah ya yasare mai wani abu, la'alla wanda kai Allah bai yasare maka ba, ko kuma kai ma Allah ya taɓa yasare maka a baya, amma yanzu al'amura sun canja, ka gane la'alla mutane za su fi karuwa da shi fiye da kai, kai ka yi haƙuri, in aka samu ci gaban naku ne gaba ɗaya. A tsari a ɗora abin akan hanya ya miƙe, ba a wa Allah kuɗin aikinsa, sai dai kai ta mai da mutane baya, kafin shi kuma Allah ya buɗe tashi hanyar kaga abin ya tafi. Saboda haka yan uwa, shawara ce wannan mai kyau, a dinga assasa karatuttuka na tafsiri a gurare, a kuma riƙa duba waɗanda suka dace, suna zama suna karantar da mutane, suna jan hankalin mutane, ana samun ci gaba. Wannan falsafar wasu ɓangarori suke yi, suke barin mu a baya, kullum kai ta hayaniya sun ci gaba, sun yi tsari ne, tsarin da kai ba kai ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma dole mu gaya wa kanmu gaskiya, ba wanda zai gaya mana, mu za mu gaya wa kanmu. In ka yarda haka abin yake, in ka ki yarda ma haka abin yake, in baka yarda da shi a kunnen ka ba, ka yarda a aikace. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara faɗaɗa mana guraren karantarwa, majalis ɗinmu. Allah ya ƙara wadata mu da malaman ilimi wanda za su shayar da al'umma ilimi. Allah ya shirya mana al'ummarmu, ya shirya mana zuriyarmu, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Allah ya kawo mana wadata mai tarin yawa. Allah ya kawo mana wadata mai tarin yawa, ya wadata mu da masallatai da makarantu da guraren karatu da jami'o'i da tsangayu manya-manya da manya-manyan kuɗaɗen da za a tafiyar da komai daidai. Duk wanda ya ce baya son karatu, mu ce nawa ne gidanka? In gidan miliyan 5 ne, ya ce miliyan 10, mu ce to mun siya 15, an ƙara ma 5, tashi. Billahi lazi mu ci gaba da tilawa a gurin. To sai me? Dama duniya ta mai Qur'ani ce, kuɗin shi ma na mai Qur'ani ne. Allah ya ga dama ya danno su babu iyaka. Eh, mu cika ji mai tilawa, haka Allah yake so. Kwarai da gaske. Saboda haka Allah ya datar da mu. Allah ya hada mu aladan baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin wannan alqur'ani da muka karanta.
Allah ya tayar da mu a lahira tare da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah. Allah ya kara wa annabi daraja. Mu muna son soyayyar manzon Allah, muna son annabi. Wanda zai ce maka wai ba a tawassuli da annabi, ba a cewa ayi dan annabi, mu mun ce Allah kai mana dan annabi. Mu muna roƙon Allah ya mana dan annabi. Mahaifinka ma ana maka dan shi. Dan siyasa ne za a yi maka abu ce dan wane ne maka. Kuma duk ka yadda. Amma sai annabi ne zaka ce ba yin abu dan shi. Mu Allah kai mana dan annabi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ciyar da mu gaba. To akwai babban malamin mu a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, zai zo ya sa mana albarka a wannan majalisi mai tarin albarka, kafin kuma gwani ya zo ya cika mana da addu'a. Saboda haka.